Ma insha Allahu bai wuce maimayin abin da aka kakkaranta ba a wasu wurare, sai dai a ce za a yi maimayin shi a nan. Saboda al'amarin karantarwa a watan Ramadana al'amari ne wanda yake wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ba shi muhimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Kai hasali ma kakan karatu kenan watan Ramadana, kaka na karatu. Shi sa nake farin cikin dukkan ɗan abin da ya samu zai zamanto kawai matashiya ce. Na san daga wannan lokacin aka fara karatu, to har bayan an ce maraba da Ramadana, an kuma yi karatu a ainihin cikin watan Ramadana ɗin, akan bi ma da goron sallah, duk karatuttuka ne. Saboda haka ba na jin za mu ɗauki dogon lokaci saboda matashiya ce kawai. Na zo da wannan ne ba don ko ina in dinga bi ina karatun shi ba, na san ma ba zai karantu ba gaba ɗaya. Sai dai abin da yake tsame a tsamo. To, minti 30 na ci ko zan yi? Na ci minti 30 yanzu ko zan minti 30? To, Allah ba mu sa'a. To, ba mu dai wuce mu kawo maganan magabata ba, domin al'amarin watan Ramadana ba wani abu ne wanda yake contemporary ko current issue ba, wanda yake za a samu sabon abu ba, sai dai tunatarwa kawai. Saboda haka tunatarwa ce daidai da irin abin da magabata suka bar mana gado. Saboda haka wannan gadon ne kawai zan kawo shi, ba ni da wani abu nawa daban, insha Allah. To, ayan Qur'ani dai yana cewa, "Shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an." Watan Ramadana shine watan da aka saukar da Alqur'ani. Hudan linnas, shiriya ga mutane, wa bayyinatin min al-huda, kuma bayani ne na wannan shiriyan, wal furqan, da abin da ake kira furqan, suna Alqur'ani ne, raba ƙarya da gaskiya. Ya ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah ta'ala, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala iliminsa ya kewaye dukkan komi, kuma a bisa hikimansa yana zaɓa abin da ya so daga cikin abin da ya halitta, sai ya sa shi yana da falala a sauran tsakanin irin shi irin shi, shi sai ya sa mai falala, wato fifikon daraja ko albarka. Wani lokaci a mutane a juna Allah ya fifita wasu, kai a wuri irin fifitawan annabawa, musamman manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasu wurare ma Allah ya fifita wasu wurare irin fifitawan da ya ma garin Makka. A zamani ma, wato kama a ce wata, to Allah ya fifita wasu akan wasu, kamar yadda fifita watan Ramadana akan sauran watanni. Wannan shine farkon fifiko na watan Ramadana akan sauran watanni. Ya fifita shi ne kuma da abin da na karanto a wannan aya, cewa an saukar da Alƙur'ani a ciki, yana bayanin shiriya wanda baiwa ce ga jama'a. Da aka ba Ramadana wannan fifiko, ikon Allah, sai falalar ta kasance gare mu ne, ba watan ba, gare mu ne fa'idan wannan falalan, mu ne da more falalan, an yi domin mu ne. Aka saukar da Alƙur'ani a ciki, Ya zamanto bayani na shirya, kuma gaskiya da ƙarya ga sunan ƙarara. Shi ko su ɗaukan gaskiya to nutsuwa ne, ita ko ƙarya to rashin kwanciyar hankali ne. Ƙarya ke, riba ke, ƙarya ribatin na Larabci. To manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bayanin wannan abubuwa da hasa'is da watan Ramadana yake da shi a wani hadisi da Ibn Huzaima da Bai Haƙi suka kawo ruwaito hadisin daga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam Salman Alfarisi. Salman Alfarisi radiyallahu ta'ala an ya ce ƙala Rasulullahi, wato kaɗabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ne ya yi huɗuba saboda falalan watan Ramadana, ya yi huɗuba wato fi akhir yaumin, rana ta ƙarshe a wannan lokaci min Sha'aban, a watan Sha'aban. Faƙali sai ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, kad azallakum ash-shahrul azim, wata mai girma gashi nan ya yi muku inuwa, wato ga nan ya sauka muku. Shaharun mubarakun ɗaya kenan, wata mai albarka. Dama falalolin hadisin ke cike da shi. Wata mai albarka. Shaharun fi lailatun, watan da yake a cikinsa akwai wani dare khairun min alfi shahr, wanda ya fi dare 1000. An ce shekara 83, to ya fifici shekara 83. Dare guda ɗaya ibada ciki ya fifici shekara 83. Biyu kenan in za a iya lissafi. Ja'alallahu siyamahu faridatun, Allah ya sanya azumin watan Ramadana farali ne. Kasantuwa azumin watan Ramadana farali ne, muhimmi ne watan, wato cikin farillai abin da yake farillai na wato Allah ya farlanta abin da yake ibada tsakaninmu da Allah. Wa qiyamu lailahu tadawwu'an, tsayuwan daren da na filfili shi kuma tadawwu'i ne. Man taqarraba fihi, wanda duk ya kusanci Allah, wato ya ibada a ciki, bi khasalatin min alkhair, da wata ɗabi'a na alkhairi bisa tsarin shari'a, kana kaman adda faridatin fi ma suwa. Tadawu'i kawai a cikin watan Ramadana to daidai yake da farali a wani wata. Hadisi ne nake karantowa, huɗu ba. Wa man adda fi faridatin, wanda koye farali a ciki, mun ji matsayin nafila daidai da faralin shauran watanni. Wanda kuma ya farali a ciki, kana kaman adda 70 faridatin fi masuwa, kaman wanda ya farali ne 70 a wasu watannin. Huwa sharu sab, wata ne na haƙuri. Wasabru sawabuhul janna, shi ko haƙuri to ladansa aljanna ne. Wannan falala ce ta watan domin mu. Sharu muwasatin, wata ne na muwasa, alkhairi, taimakon juna. Watan kenan. Shaharun yuzdadu fihi rizqul mumin, watan da ake ƙara arzikin mumini. Falala ce ta wannan watan. Kuma a sani man faɗara fihi sa'iman, wanda ya ba mai azumi abin buɗe baki, kana magafiratan li zunubihi, zai kasance gafara ne na zunubansa. Wa itiqu raqabatihi minan nar, kuma yanta Kansa ne raƙaba kenan, kansa gaba ɗaya, shi gaba ɗaya ɗungurungun daga wuta. Wa kana lahu misla ajruhu min, kuma yana da misalin ladan wannan duk bayan wa'annan, kuma yana da misalin ladan wannan mai azumin, min gairi an yankusa min ajrihi shay'un, ba tare da an tauye wani abu na mai wannan azumin ba. To, da sahabbai suka ji wannan, kalu, ba su bari an cika sa ba, ana tambaya da neman bayani a huɗu ba. Huɗu ba ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake, ba lalle huɗu ba kila na Juma'a ko na Idi ba, a'a, sai ya hau kan mumbari ya wa'azi ya huɗu ba. Sai suka ce laisa kullana najidu ma yafduru sa'imun, ba kowannen mu ke da abin da zai ci da mai azumi ba. Mu dai alhamdulillah, iyalanmu ma kawai sun isa. Eh, mata na uku, ya'ya yanzu na doshi na kusa na kai 15. Shikenan, wallahi alhamdu. Ko dai ci da dai mai azumi ne, banda dependent. Allah ya sa mu dace. Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yuɗallahu hadha sawab, Allah zai ba da wannan lada ga man faɗar sa'iman ala tamratin, wanda ya ciyar da mai azumi akan dabino kwara ɗaya, aw shurbatu ma'in, ko makwal na ruwa, aw musqati labanin, ko tsotso ɗaya, tsotsa ɗaya na nono. Duk wannan falalan watan ne. Wa huwa shaharun, wata ne, awwaluhu rahama, farkonsa rahama. Duk fa shine wannan watan. Wa wasduhu magafira, tsakiyan gafara, a kankare mutum zunubai. Wa akhiruhu itqun minan nar, kuma ƙarshensa yanci daga na wuta. Wannan kenan. Kuma mana fafa an muluki mamlukihi, duk wanda ya rangwame ga bawansa da mai masa hidima, gafarallahu lahu, Allah ya gafarta masa. Wa taqa hu min narin, minan nari, ya yanta shi daga wuta. Wastaksaru fihi min arba'i hisalin. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da umarni a wannan huɗubar tasa, ya ce ku yawaita a cikin watan abubuwa guda huɗu, ɗabi'u guda huɗu. Hasalataini, ɗabi'u guda biyu, tardauna bihima rabbukum, ku yardar da mahaliccinku da shi, sa ya zamanto ya yarda da ku, ku yarda duniya a gare shi. Wa hasalataini, kuma ɗabi'u guda biyu, laginan bikum anha, ba ku da wadatuwa a kai, ma'anansa ba za ma ku iya barinsa ba, kuna da buƙatansu. Fa amma hasalatani, amma ɗabi'u guda biyu, allatani, waɗannan da tardauna bihima rabbakum, wanda za ku gamsar da mahalicinku da shi, fa shahadatu Allah ilaha illallah, ku ta kalman shahada, wa tastaghfirunahu, kuma nemi gafaransa. Wa mallatani, amma guda biyun da la gina bikum anhuma, wanda ba za ku iya barin su ba, kuna da buƙatan su, fa tas'aluna Allah aljanna, ku roki Allah aljanna. Duk falala ne na wannan watan. Wata uzuna bihi minan nar, wata awizuna bihi, wata uzuna bihi minan nar, ku kuma nemi tsarinsa, ku nemi kariya da shi game da wuta. Ku sani, wa man ashba'a fihi sa'iman, wanda duk ya ƙosar da mai azumi, saqahu Allahu min haud Min haudi, Allah zai shayar da shi daga tafki na, inji manzo sallallahu alaihi wasallam, shurbatan, wato sha na abin shan wannan tafki, la yazma'u hatta ya dakhula aljannata, ba zai kishi ba har sai ya shiga aljanna. Wannan hadisi bai haƙi ya rawaito shi, malamin ya kawo mana shi akan falalan wata, duk wannan akan falalan watan. To saboda haka yan uwa musulmi, wato malamin ma har yayi shari, ya sake koma ya fiɗan hadisin, amma ina ga muna iya wadatuwa da irin yadda falalan watan yake game da a cikin da abin da yake cikin hadisin. Da haka yan uwa musulmi, irin wannan falala to jadirun ya daidai ya dace bisharin game da wata hazihi awsafuhu, wanda wannan shine siffan watar, wa sa'isuhu, kuma wannan shine abin da yake special na musamman, shi yake ɓanta da su. To lalle ya yi daidai an yabraha bi kudumi, an yufraha bi kudumi, ai farin ciki da gabatowar wannan wata, mu zamanto cikin farin ciki da gabatowar wannan wata. Wani haza, a dalilin ma wannan ne kanan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya kasance ya da kullaha, yana roƙon Allah ne an yablugahu ramadana, ya sa ya kai watan ramadana. Yakan roƙi Allah ya sa ya kai watan ramadana. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance idan idza dakhala shahrun Rajab, idan ya gan shi a watan Rajab, kala yakan ce, Allahumma barik lana fi Rajab, ya Allah ka sa mana albarka a watan Rajab, wa fi Sha'aban, ka sa mana albarka a watan Sha'aban, wa ballighna Ramadan, ka kuma sa mu kai ga watan Ramadana. Amin. To wannan ɗabi'a da shi magabata salafus salih, sahabbai manzo sallallahu alaihi wasallam suka kwaɗaitu. Sabon manzo sallallahu alaihi wasallam ya da'una Allah, suna roƙon Allah sittata ashhurin, sukan wata 6 ne suna roƙon Allah an yablugahum ramadana, Allah ya kai su watan ramadana, Allah ya kai mu watan ramadana.
Amin.
Sun mai da unahu, su kuma koma suna roƙon Allah sittata ashhurin, watanni 6, an ya taƙabbala minhum ramadana, ya karɓa musu ibadansu na watan ramadana. Wa zalika, mala ya ce wannan kuwa lima alimu, saboda abin da suka sani, wato lima ya alamuna, saboda abin da suka sani, ma fihi min alkhairat, abin da yake cikin watan ramadana na alkhairi, wa ma ya amaluna fihi, da abin da wato suka aikata a ciki min da'ati na da'a. Mu ma muna roƙon Allah kamar yadda malamin ka ce, Allahumma ballighna ramadana, ya Allah ka kai mu watan ramadana, wa inna ala da'atin fi, ka kuma taimake mu akan aikin da'a cikin watan ramadana. Allahumma taqabbal minna ramadana, Allah karɓa mana mu ma abin da za mu yi a watan ramadana. To wannan falalan watan ramadana ke ana so ya sa shauƙi da ɗoki Na mutum ya fatan ya samu ya kai har wannan wata na Ramadana. To inda so samu ne, me ya kamata mu fuskanci watan nan da shi? To malamin bai ƙyale ba, ya ce, ‘yan uwa musulmi, inna istiqbalana li Ramadana, fuskantarmu ko sa wato fuskantowarmu ga watan Ramadana, yajibu an yakuna, yadda muke fuskantar Ramadana to ya wajaba ya kasance awwalan, farko, bilhamd, mu zamanto masu godiyan Allah da yabo ga Allah tukuna, wa shukurin lillahi, mu zamanto masu godiya irin na shukur ga Allah, masu neman ma Allah, wato fuskantar Allah da biyayya da nuna mun ji daɗin abin da Allah ya mana, shine shukur. Jalla wa'ala, mai girma mai ɗaukaka. Mu fuskanci watan Ramadana bilfar, da farin ciki, wal iktibad bi hazal mawsum, da kuma ainihin sha'awa da fatan mu samu Allah ya kai mu wannan lokaci al'azim mai girma. Tun yanzu al'umma musulmi mu ɗauki tuba don za mu fuskanci Ramadana. Wal inaba, mu maida al'amari ga Allah, min jami'i zunub, mu tuba daga dukkan zunubai mu koma ga Allah, wal ma'asi, da sauran sabo. Kama ya jibu, kama yadda yake ya wajaba a gare mu, alkhuruji, mu fidda kanmu, min al mazalim, ga abin da yake ba hakkinmu ba. Allah ka taimake mu. Wa raddul huquq ila ashabiha, da mayar da haƙoƙa ga masu ita. Wal amalu, mu zamanto masu aiki, alas tismari ayyamihi, domin mu samu cin gajiya, istismar ɗan icen, wato cin gajiyan kwanakin, wala yali da dare ranaku da dare, salahan, akan gyara, wa islahan, da kyautatawa, muna gyaggyara al'amura. Fa bi hadal shu'ur, da irin wannan ƙudiri ko wato tunani, wal ihsas, da irin wannan abin da muke ji a ranmu, ta tahaqqaqul amal, burace-buracenmu za su tabbata. Tasta'idul afrad, kuma ɗaiɗaikunmu mu zamanto wato mun tattali kanmu, wal mujtama karamataha, wato za kowa ɗaiɗaikunmu da kuma gaba ɗayanmu za mu tanazan ma kanmu abin da yake daraja gare mu. Amma a ce an yi da kula Ramadana, watan Ramadana ya shigo, wayarahu ba'dun nasi, wasu mutane su rinka ganin taƙalidan a maurusan, kawai wani abu ne wanda yake an saba da shi, mun gani ne ga iyayenmu, mun gada a haka, ba mu san fa'ida ba. Wa malan suriyatan mahaduda, ko muna ganin aiki ne wanda yake haka muka gan shi, kuma wani iyakantaccen abin nan ne wanda yake al'asar mahadudatul asari ad-da'ifa, wanda yake mai wani iyaka, wanda mai tasirin da yake wani abu ne mai raunin abin da za a samu, ba mu san fa'idar Ramadana ba. To kada mu zamanto a haka.
Kai wani lokaci ma wani ma watan Ramadanan yakan kasance mishi ma ya zamanto don ƙarin ma saɓo ne. Allah ya taimake mu, irin shaidanu da shaidanci wato suna nesa. Da idan dareren Ramadana an yi azumi da rana, da dare kuma daga kaɗe-kaɗe ne sai bukukuwa dai na al'ada. Abubuwa da yawa da sun faru. To kada ya zamanto a haka, ya zamanto mugun abu ne ma ake daɗawa. Malai ce wal iyazu billah. Falizalika ina zaman nafsi, wato da irin wannan ne gaba ɗayan rai kan zamanto karyayya, ba za ta samu wata fa'ida ba. Kuma shi ɗaya rinka wasa da irin aƙiban mutane. To kada mu zamanto a haka. Amma su al'ummar musulmi da saukan irin wannan wata, abinda sukan fuskance shi wannan wata mai girma, to da maraba ne gaba ɗayan sasannin duniya. Abinda sukan fuskanci wannan watan kenan da maraba. To akwai abubuwa da malamin ya kawo na fuskantar wannan watan. Ya ce mutane, ya kyautatu gare mu al'umma musulma wanda muke raye yanzu a wannan marhala ta rayuwa, wanda yake wato ya ce min ashaddi marahila hayatiha, wanda take cikin mafi tsananin wani zango na rayuwa, an ta ja'ala min haza shahar, ta sanya a wannan watan ya zamanto wani nukuda ce, wato wani turning point, wato wani ainihin tushe ko lokacin da za a assasa wani al'amari wanda yake za a juyar da karkasuwan kai da rarrabuwa, a samu dunkulewa akan kalma na tauhidi da soyayyan juna. Wannan watan ya zamanto mana wata marhala ce da zai ta canza hanyar rayuwa da ra'ayoyi irin na saɓani, don mu zamanto mai muwafaƙa da hanya ta gaskiya wanda yake ya zo a cikin littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. To malam dai ya kawo abubuwa da yawa da za a iya fuskantar wannan wata da shi. To kamar yadda muka sani, al'ummar musulmi, an sha mana karatu da yawa cewa wato akwai wasu fa'idoji bayan falala da ake gamuwa da shi a wannan wata. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu tasihhu, ku yi azumi ku samu lafiya. Inda za a azumi na Ramadana ga kuma na nafilfili da aka yi, a ɗauke su bisa sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, to lafiya ake samu. An sani kuma bayan samun lafiya akwai dalili na yin azumi a samu tsoron Allah. Kusan malamai duk na tafsiri sukan ce ɗaya daga cikin dalili na yin azumi wanda Allah ta'ala ya bayyana shine taƙawalla, jin tsoron Allah. Shi ko jin tsoron Allah shine ruhin rayuwa a musulunci. Idan babu, manzo sallallahu alaihi wasallam ta farko ko an aka roto gare shi cewa ra'asul hikima taqwallahi. Duk wata hikima abin da yake shine daidai gwaninta, to bai kai jin tsoron Allah. Kai ba ma wani abin da yake sai jin tsoron Allah. To jin tsoron Allah shine ruhi na game da rayuwar Musulmi. Idan ba tsoron Allah, to shikenan duk komi zai lalace mu musulmi. To shine abin na farko, illa ta ai dalili na farko. Dalili na biyu da na kawo yanzu. Haka nan kuma na uku, to ba shine abin da hadisin nan da na fara karanta ya faɗa, ba da gudunmuwa ga jama'a, taimakon jama'a. Idan aka samu taimakon jama'a, to an samu akwai wannan fa'ida da ke cikin azumin watan Ramadana, duk da shi ake fuskanta watan Ramadana. Bayan irin wannan fa'ida, wato taimakon jama'a, sannan ga kamewa. Lallai ne a samu kamewa na harshe da sauran gaɓoɓi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda bai bar ƙaular zur ba, wanda duk bai bar zancen ƙarya ba da shaidan ƙarya ba da irin su giba da sauransu, to Allah bai da wata buƙatan don ya bar ci da shansa. Wannan sai mutum ya fuskanci wata Ramadana da shi, ya kasance kada ya zo Ramadana yana Ramadana amma bai kame harshensa, bai kuma kame shauran gaɓoɓinsa ba. To zai zamanto da yawa mai azumi bai da wani abu game da azuminsa sai yunwa. Allah ka tsare mu. Da yawa wanda zai zamanto ya yi ƙiyama Ramadana amma kuma bai da komi sai firan da yi. Ga shi ko man ƙama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya tsewa Ramadana da imani da neman lada, to wato man ƙama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. An gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi da abin ma da zai fuskanta. Wa'annan kaɗan ne daga cikin fa'idoji bayan haɗin kai da malam ya nema a samu. Karantarwa ne na watan Ramadana, kuma ana fatan da shi mutum za a fuskanci Ramadana da shi, samun haɗin kai da ƙaunin juna. To bayan nan fa'idoji ga wasu wajibai. Malam ya ce dama saura minti 5 ɗin bai cika ba ko?
Eh, sauran minti 2.
Biyu. Ba, in ba manta ba karatun akwai wajibai waɗanda suke wato game da ainihin Ramadana, abubuwan da suke wajibai ko kuma a hakan hukunci, hukunce-hukunce na da yawa na watan Ramadana, ba ɗaya ne ba, ba biyu ba. Farko an san wajibi ne domin ayan da wato na fara karantowa, shahar Ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ko wa man shahida minkum shahra ko falyasum, duk wanda ya halarci wannan wata to ya azumi. An sha bayanin halarta, an fita daga duhun kai na menene halartan wata, wato shahida kai wanda ya gani, a'a, wanda ya kasance Allah ya kawo shi wata yana mazaunin gida ba matafiyi ba, to wajibi ne a kan shi ya yi wannan azumi. To kuma an sani cewa azumin watan Ramadana na tabbata ne da ganin wata. Saboda haka al'umma musulmi, inda duk aka ce an ga wata, hukuma ce ke da alhakin ganin wata. Gashi muna da matsala, Allah warware mana. A ƙasashen duniya Yau 20 da nawa ne? Yau 22 a nan gida ne ko? A gida, eh? To a ƙasashen duniya 23 ne yau. Idan sun kai 30 ne, idan Shaban ya 30 ne, a ƙasashen duniya ne 22. Mu 21 ne. Yawa. Idan rana ya ce 29 ne, in an ga wata suka ci sun ga wata, zai zamanto a mu muna 28. Kun ko san ba juyin da za ya ce an ga watan na 28 bisa ƙa'ida na shari'a. To idan kuma Allah ya taimake mu suka ga watan sai ai watan su ya 30, to kila mu mu kuɓuta. Amma dai har kullum ƙa'ida ta addinin musulunci, wata ganinsa da tabbatansa na bin shugabannin yanki ne da al'ummar musulmai suke. Saboda haka muna nan mubaya'ar mu da biyayyanmu ga hukuma ce wacce take na ganin wata na ƙasanmu. Sai dai muna roƙon Allah ya taimake mu a samu ba a samu fitina na da saɓani ba da rigingimu ba. In ba ku manta ba, shekaran da ta gabata sai da aka samu mabambantan ranakun yin sallah. To har ya fi sauƙi fiye da a lokacin kamawa. Saboda haka muna roƙon Allah ya kasance a samu daidaiton al'amari, amma al'ummar.